Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda muga Umar yana cewa Zira kada ki damu akan duk abin da antinki take magana a kai. Ki kwantar da hankalinki. Zira ta ɗauko gurasa ta miƙa mai ta ce, karɓi wannan ka ci. Ka fasa itace da yawa, na san kana jin yunwa. Umar ya karɓa ya ce, na gode. Ta ce, bara na ɗebo ma ruwa, na san kana jin ƙishirwa. Ta ɗebo ruwa a cikin gilas ta miƙa mai. Umar yana gama shan ruwan ya ce, a nawa ra'ayin ko da zarar mun samu izinin antinki, wato da zarar mun yi magana da ita, kada mu tsaya wani jira sosai, kamata ya kama fara shirye-shiryen aurenmu. Zera ta ce, a gani na kada mu gaggawa. Abin da nake nufi shine idan anti ta yi fushi abin ba zai zo da kyau ba. Umar ya ce, a nawa ra'ayin komai da komai, ko kuma na ce a tawa fahimta komai da komai zai dawo daidai. Yanzu kawai ki je ki ci gaba da shirye-shirye, kin ga lokacin karin kumallo yana karatuwa. Sabaha ta taho da sauri ta ƙaraso gidan ta ce, yauwa, amma gashi kuma har yanzu wannan kwastoman bai kira ni ba kuma bai ƙaraso ba. Ko dai ya yi ɓatan kai ne, gashi kuma bani da lambarsa. Kai, na yi fatan ma a ce na karɓi lambarsa, to amma me yasa ma kira da ɓoyayyen lamba? Saba ta ce, bara dai mu jira mu gani, Allah ya sa dai ba ɓata yi ba. Ta zo za ta buɗe kenan ta sa makulli a jikin ƙofa. Karim ya zo ce, wait wait, ke dakata dakata. Bakin ce ba za ki ƙara zuwa nan ba kika kama hanya kika tafi. Ta ce, oke, kai ma jiya da daddare ba ka ce ba za ka tafi ba kuma ka kama hanya ka tafi. Ta ce, kin manta kenan, ba ki kika ce min na fita ba. Ta ce, ka ga dakata dakata, yanzu wani kwastoma na zai zo nan domin ya sayi gidan nan. Kada ka ƙara yin abin da aka ɓata wa kwastoma na rai. Wannan karan na roƙe ka kada ka faɗi komai, ka bari na sai da gidan nan. Karim ya ce, kenan kina nufin wani kwastoma zai zo gidan nan? Ta ce, eh. Karim ya ce, ta yaya kenan? Saba ta ce, a'a, me kake nufi? Kaga kawai ka tsaya ka zuba ido, ka tsaya kallon abin al'ajabi, ka ga yadda zan sai da gidan nan a cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan ta buɗe ƙofar dukansu suka shiga. Zira ce ta ce wa Anti Khadija, Anti Khadija, ko dai na haɗa miki shayi ne? Ta ce, a bashi kawai, na sha wani da safe. Ta ce, to shi kenan, tunda dai an riga an gama abin kari, bara na je na haɗa kofi. Ta miƙe kenan Anti Khadija ta ce mata, dakata 'yata, wane kofi kuma? Kin ga muna da sauran ayyukan da za mu ƙarasa, ki bari in mun gama komai da komai sai ki haɗa. Yanzu dai zo ki haɗa kayan kan teburin nan. Sannan ta miƙe. Umar ma ya zo zai miƙe, ta ce, a dakata dakata, kai ka jira a nan. Sabah tana tsaye tana ta kai kawo a cikin falo. Karim ya zo ya tsaya a kusa da ita. Ya ce, don Allah ko za ki iya samun guri ki zauna? Idan mutum yana yawo a kaina, ji nake kaina yana wani juwa haka. Ta ce, a dakata, kaga ni fa rayuwa ta a haka take, kakka wani takura min, musamman ma idan na shiga wani yanayi. Misali, kamar yanzu ina so na sai da gidan nan, aƙalla na kawo kwastoma kusan sau nawa kuma gashi ka hana ni. Dole ka ganni a wannan yanayin. Karim ya ce, da Allah za ki iya zama na minti 2? Ta ce, na zauna? Ya ce, eh, za ki iya zama. Sannan ta zauna akan kujera. Ya ce, waɗannan ni fa a tunanina waɗannan kwastoman ba kowa ba ne illa waɗannan 'yan mafiyan. A tunanina kawai suna raina maki hankali ne, saboda jiya na gansu a wannan wajen nan da daddare. Saba ta ce, kaga za ka iya faɗa min wani abu wanda ban sani ba? Karim ya ce, eh, zan faɗa miki. Ya ce, babu wani kwastoman da zai zo. Ta ce, me ya aka yi ka san haka? Ya ce, saboda ni ne kwastoman. Mushfik Khalil ba kowa ba ne ba, ni ne. Saba ta miƙe ta ce, ya aka yi haka, ya aka yi haka? Kenan kai ne ka kira ni jiya ɗazu kenan? Karim ya ce, eh, ni ne na kirawo ki da ɓoyayyen lamba. Na ga waɗannan 'yan mafiyan a gurin nan ne shi yasa, kuma na ji kin ce ba kya son fitowa, shi yasa ne haka. Na yi miki haka ne domin ki baro gurin. Saba ta ce, dakata dakata. A taƙaice ma fa waɗannan mutanen 'yan mafiyan nan sun fi ka gaskiya. Aƙalla dai su ba ma sa ƙarya. Duk abin da suke faɗa gaskiya ne. Ba sa ƙarya kamar kai. Wayyo Allah, gabaki ɗaya fa duk saboda kai ne na kasa yin aiki na gabaki ɗaya, na rasa kwastomomi na. Karim ya ce, a'a, ƙarya ne, ba haka ba ne ba.
Me yasa ba kya fahimta? Gaba ɗaya fa saboda ke ne. Na ce komai da komai fa saboda ke ne. A daren jiyan nan babban gurin nan a wajen na kwana saboda mene haka? Saboda ke fa. Saba ta ce ba ni da lokacin da zan tsaya ina sauraron waɗannan kalaman naka. Ta ɗauki jakarta ta fita. Karim ya biyo ta har titi da gudu. Ya ce ki dakata. Ta ce ba abin da zan dakata na ji. Karim ya zo tsaya a gaban ta ya ce gashi nan kina tafiya da cikin ikon Allah. Saba ta ce to kai fa dama ka fiye abin dariya. Ta nan kuma kake so ka ɓullo, ka ga dakata. Idan na ci gaba da tsaya a nan wataƙila na rasa wasu kwastoma ɗin nawa. Ko da yake ma kai me ma za ka fahimta? Kai da ba ka iya sana'a komai sai dai ka zauna kai ta kashe kuɗi, ba ka iya neman kuɗi ba. Kai ta wadaƙa da dukiyar mahaifinka. Ya za a yi ka fahimce ni? Ba za ka taɓa fahimta ta ba. Ba ka da zuciyar da za ka iya neman kuɗi da gumin goshinka. Ba ka da wani jajircewa da kuma ƙoƙari. Karim ya ce dakata, na ƙalubalance ki akan wannan maganganun naki. Tunda ta nan kika ɓullo yarinya, kin ga na ƙalubalance ki ke ma akan kasuwancin nan naki, akan zan iya duk abin da kike yi. Zan iya sai da gida kuma na ba da hayar gida kuma na siya. Zan yi komai da komai da hannuna kuma zan nuna miki cewa ma na fi ki ƙwarewa. Saba ta ce dakata, wane ne kai? Kai ne za ka iya siyan gida kuma ka ba da gida? Ba na tunanin hakan za ta iya yiwuwa. Karim ya ce kin ga, mu yi wani abu guda ɗaya. Kin yadda za ki yi alƙawari duk lokacin da na sai da gida da hannun nan nawa, za ki tsugunna a gabana ki ban haƙuri, ki ce kin jinjina mu a bisa ƙwarewata da kuma gogewata. Na ƙalubalance ki akan hakan. Kin yi alƙawari? Saba ta tsaya ta yi shiru. Ya ce daman na san ba za ki iya ba. Gashi na har kin ji tsoro, kin san kanki ke ma ni ma na fi ki. Saba ta ce wanda bai san ka ba shine zai ji tsoron ka. Yanzu kuma za ka ɓullo da hanyar cuta kenan. Za ka gayyato gayin abokananka, 'ya'yan masu kuɗi, su zo da zumma za su sai gida a gurinka, sai ku cuce ni ko? Karim ya ce kin ga yarinya, kin yi imani akan abin da kike zargina da shi? In kuwa har haka ne to na yi alƙawarin ba zan yi ciniki da kowa ba har sai mutumin da kika aminta da shi. Kin yadda? Saba ta miƙa mai hannu suka gaisa ta ce na yadda, mu je zuwa. Umair yana zaune akan kujera, Anty Khadija ta zo ta ce masa ga dukkan alamu ka fara nuna min cewa kai rago ne. Ta zo ta bashi wasu bokatai guda biyu ta ce karɓi wannan, ka je can layi na gaba ka ɗibo mana ruwa. Umair ya ce to amma ina rijiyar ƙauyen nan take? Ta ce ta lalace, sai dai ka je can, in ka je ƙarshen nan layin za ka samu wata, sai ka je ka ɗebo, kuma ka tabbata ka cicciko ba ka ɗebo rabi ba. Umair ya ce a zan ciko ga baki ɗaya, ba zan ɗebo rabi ba, kuma idan ka kuskura ka ce ba za ka je ba za ka ga abin da zan yi. Umair ya ce a ba haka ba ne ba, miƙo min wannan. Ya ɗauki bokitan ya juya ya tafi. Karim yana zaune a kan kujera ya kalli Saba ya ce mata duk kwastoman da ya zo gurina zai fara zuwa, kwastoman farko nawa ne. Saba ta ce a'a, daga farko za a fara, duk kwastoman da ya fara zuwa nawa ne. Karim ya ce ba zan taɓa yadda ba kuwa. Saba ta ce to mi wani abu ɗaya mana, ka zaɓa kai ko jela. Karim ya ce na zaɓi kai. Ta ɗauko wata ƙwandala ta jefa a kan benci. Karim ya nasara. Ta ce to ka tabbata cewa in dai kwastoma ya fara zuwa kuma ka kasa siya mai da gida za mu yi rigima da kai. Ya ce na yadda. Kan ya koma ya zauna sai ga wani tsoho nan ya shigo. Karim ya ce masa barka da zuwa, zo ga guri ka zauna. Mutumin ya zauna a kan kujera. Saba ta ce me kake so a kawo ma? Ya ce ruwa ma kawai ya wadatar. Ta tashi za ta tafi. Karim ya ce ni ma ki haɗo da ni. Sannan Karim ya zo ya zauna akan kujera ce da me zan iya taimaka maka? Mutumin ya ce ina so ne zan siyi gida. Karim ya ce kamar wane iri? Ya ce eh to gida nake buƙata amma matsala ta shine kuɗi. Ya ɗauko wasu kuɗaɗe a cikin aljihunsa ya miƙa wa Karim. Karim ya ce ina jin ka, lissafa min mutum nawa ne za su dinga zama a cikin gidan? Ya ce eh to akwai matata sai 'ya'yana guda biyu sannan ni. Karim ya ce mutum huɗu kenan. Amma gida kake so kamar keji ko ba haka ba?
In ba akurki ba, ya za a yi wannan kuɗin su sai maka gida? Ko gidan da nake ciki ai ya fi wanda kake misali a kai. Saba ta fito ta kalli wannan kwastoman ta ce, "Mai gida, kamar wani irin, kamar ya kake buƙatar gidan?" Karim ya ce, "Kin ga, za ki iya bari na tare da kwastoma na?" Saba ta yi shiru. Mutumin ya fizge kuɗin shi daga hannun Karim ya tashi zai fita. Karim ya ce, "Ka ga, dakata, dakata, ka zo mana, za a dubo maka gida daidai kai." Ya ce, "Ba ruwa na, ka rabu da ni, zan je na nemi wani wajen domin na sayi gida. Ai ba haka ake ciniki ba." Ya yi tafiyarsa. Saba ta ce, "Wayyo Allah." Saba, ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Yanzu me kai haka? Karim ya ce, "Na da na yi kuskure amma saboda wannan shine karo na na farko, amma ki yi haƙuri." Saba ta ce, "Ba ruwana da haƙurin da aka ban, kaga tashi ka fita." Karim ya ce, "Wannan fa shine karo na na farko, shi yasa bani da gogewa akan aikin. Ki ƙara bani wata damar mana." Umar yana tsaye yana ɗiban ruwa a cikin famfo. Ya gama ɗiba kenan sai ga wani nan ya zo wucewa, ce, "Barka dai mai gida, miƙo wannan na taimaka ma." Umar ya ce, "A ka bar shi kawai." Ya ce, "A'a, kai baƙo ne, dole na taimaka maka." Ya karɓi bokitin ya ce, "Miƙo min ɗayan ma." Ya karɓa ya ce, "Amma kai baƙo ne ko ban taɓa ganin ka a nan ba?" Umar ya ce, "Eh, ni baƙo ne." Mutumin ya ce, "Wane gida kenan ka zo?" Ya ce, "Na zo ne gurin Anti Khadija." Mutumin na ya ce, "Oh, Anti Khadija mutumiyar kirki ce, ni ma daman gurin ta zan je. Mu je kawai." Suka kama hanya suka tafi. Zera tana tsaye tana shara. Anti Khadija ta zo sai ta hango tahowar Umar tare da shi da wannan matashin nan ya ɗauko bokitin hannunsa. Ta ce, "Dama na faɗa, kalli fa 'yar ƙaramar jarabawa amma ya kasa cinyewa. Daman na san ba zai iya ba." Zera ta ɗago kai ta ce, "Anti, da ni kike magana ne?" Ta ce, "A ba da ke nake ba 'yata." Suna ƙarasowa mutumin ya yi sallama ce, "Assalamu alaikum." Anti Khadija ta ce, "Amu alaikum salam, barka da zuwa." Ya ce, "A'a, Zera ke ce?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Zera, tsawon shekara nawa ban ganki ba. Kina nan?" Ta ce, "Eh, ina gida ne. Da fatan na same ku lafiya." Ya ce, "A muna nan lafiya ƙalau." Anti Khadija ta ce masa, "Na san ka gaji sosai, ka ɗan jira mana a kawo maka shayi ka sha." Ya ce, "A ba jira ne ya kawo ni ba, ina sauri ne. Ina sauri ne, shanuwanmu ce za ta haihu. Shi ne mamata ta ce na zo na sanar da ke, yanzu haka tana naƙuda ne tun ɗazu da safe." Ta ce, "Oh, kin ga Zera, zo zo zo, ajiye wannan tsintsiyan nan, taho mu tafi, yau sauri mu je." Umar zai biyo su, ta ce, "A dakata dakata, kai ka je ka gyara wancan bangon. Sai mun dawo." Suka juya suka tafi da sauri. Umar ya je ya ɗauki katakon a hannunsa yana gwadawa a jikin bangon. Ya rasa ma ta yadda zai fara. Ya ajiye katakon ya je hau motarsa ya juya ya tafi. Karim yana tsaye da budurwarsa yana waya da ita. Ya ce, "Rabin raina, kin ga kwana biyu bana kira ki sosai, na fara wani aiki ne shi yasa. Ina cikin busy ne kwana biyu." Ta ce, "Rabin raina, wani irin aiki kuma?" Ya ce, "Eh, na fara siye da kuma siyarwar gidaje ne." Ta ce, "Siyar da siyarwar gidaje kai kuma?" Ya ce, "Eh, ni ɗin a tunaninki ba zan iya ba?" Yana tsaye ya hango motar waɗannan mutanen nan da suke neman sa ba. Ya ce, "Oh, kalle su har yanzu suna nan, amma ina faɗa mata haka za ta ce ƙarya ne, ba za ta yadda ba." Ta ce, "Rabin raina, me ko ba zan yadda ba?" Ya ce, "A ba da ke nake ba, ina magana da wani ne." Saba ta fito tana cewa, "Baka ga inda na aje makullai na ba?" Ya ce, "A ban gani ba." Ya lallaɓa ya ɗauke makullin ya yi sauri ya rufe ƙofar. Ya saka makullin a cikin aljihunsa ya ce, "Kin ga rabin raina, yanzu ina wani aiki ne, zan kira ki in anjima." Saba ta dudduba ta dudduba ta ce, "Ina so na fita ne, zan je na dawo yanzu. Ka kula da komai fa yadda ya kamata." Ta ɗauki jakarta ta ce, Karim ya ce, "Shikenan, sai kin dawo." Ta je ta taɓa ƙofar ta ji a rufe take. Ta jiyo za ta fara yi wa Karim faɗa. Umar zuwa ya je nemo kafinta ya gyara wannan bangon nan. Bayan kafintan ya gama ya miƙe ya ce masa, "Yauwa, komai da komai ya kammala. Gashi nan ka ga yayi kyau sosai." Umar ya ce, "Yauwa mai gidana, na gode. Yanzu nawa ne kuɗin aikinka?" Ya ce, "Ina tunanin kamar lire 50 ne." Ya ce, "To shi kenan." Ya ɗauko kuɗi ya miƙa masa. Ya ɗauko canji zai ba Umar. Umar ya ce, "A ka bar shi kawai, ka yi amfani da su."
Mutumin ya mai godiya, sannan ya ɗauki akwatin shi ya tafi. A daidai lokacin sai ga Umar, sai ga Zira nan da antinta sun dawo. Ta ce, "A'a, me zan gani haka? Menene haka?" Zira ta ce, "Kai, a fa bangon nan yayi kyau. Kalli fa anti, ya ma fi da kyau." Anti Khadija ta ce, "Menene ya kyau? Ba wani abin da ya kyau." Zira ta ce, "A'a ba, kalli fa ki gani anti, ya ma fi da kyau. Ya yi kyau sosai, an saka sababbin katakwaye." Umar ya ce, "Kafinta na nemo ya zo ya aikin nan gabaki ɗaya, ya yi ƙoƙari." Ta ce, "Kaga, ba ka zo nan ba ne ba domin neman auren 'yata Zira ba?" Umar ya ce, "Ban fahimci me kike magana a kai ba." Ta ce, "Ba ka ce baka fahimta ba ko? Ka ce baka fahimta ba ko? To yanzu za ka fahimta. Daga yanzu, daga wannan lokacin ban amince maka auren 'yata Zira ba, kamar yadda kai ma ka kasa yin ɗan ƙalilan ɗin aiki ya gagare ka." Zira hankalinta ya tashi, ta tsaya tana kallon antinta, tana kallon Umar. To jama'a, wannan shine ƙarshen shirinmu na wannan rana. Kada ku manta da subscribe da kuma ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Mun gode. Assalamu.